Muna Juma'a ta 6 ga watan Sha'aban na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan biyu na shekara ta 2024. Allah ya cikin ikonsa da iyawarsa ya sake tara mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da faɗakarwa da tunatarwa da nasiha akan lamuran addininmu na yau da kullum. To muna da cikin littafinmu Riyadus Salihin, hadisi na 251. Wata hadisin Abul Abbas Sahal bin Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama balaghahu anna bani Amr bin Auf kana bainahum shar. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلح بينهم في أناس معه. Wato wannan hadisi, hadisin Abul Abbas, hadisin Abul Abbas wanda ake kira Sahal bin Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu, yace dama wannan hadisin namu yana magana akan sulhu ne, gyara tsakanin juna wanda suka samu fitina ko shi ɗaya shiga tsakaninsu. Akwai wasu mutane da ake kira Banu Auf, Bani Amr ibn Auf, mazaunin Madina ne kusan Quba. To shi Sa'ad bin Sa'ad ya ce tsakaninsu akwai sharri, akwai shedan ya shiga tsakaninsu, akwai hasumiya, rashin jituwa, ba shiri tsakaninsu, akwai fada. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita tare da wasu mutane domin ya musu sulhu. Fa hubisa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai aka tsayar da Annabi wajen sulhu din, wato ya ɗauki lokaci mai yawa, maimakon lokaci kaɗan ya ɗauki lokaci mai yawa. Wa hanatis sala, sai ga lokacin sallah yayi, sallar la'asar. Fa ja'a Bilalun ila Abi Bakar, sai Bilal ya zo wajen Abubakar radiyallahu anhuma. Fa qala ya Ababakar, yace ya Ababakar, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad hubis. Yace hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama an tsayar da shi. Wa hanatis sala, ga kuma lokacin sallah yayi. Fa halaka anta umman nas, ko zaka iya bawa mutane limanci, zaka yi limanci? Qala na'am in shi'ta, yace ƙwarai kuwa in ka so za a yi din, za a yi. Fa qama Bilalu sala, Bilalu sai iqamar sallah. Wa taqaddama Abubakar, sai Abubakar ya shiga gaba da sunan limanci. Fa kabbara wa kabbara nas, Abubakar ya yi kabbara harama, Allahu akbar, mutane ma suka yi kabbara Allahu akbar. Waje a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yamshi fi sufuf, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana tafiya a cikin safu, hatta kama fi saf, sai da Annabi ya kawo sahu na ƙarshe na gaba sai ya tsaya. Fa hazan nasu fi tasfiq, sai mutane suka shiga suna ta tafi, suna ta tafi, ana ta tafi. Wani abu ya faru kenan, ga Annabi ya dawo ya Abubakar, suna tabi. Wa kana Abubakar radiyallahu anhu la yaltafitu fi salati, shi kuma al'ada Abubakar idan ya ce Allahu akbar da kabbara haram, to batun waiwaya kan babu shi. Abubakar baya waiwaya a cikin sallah. Falamma aksara nasu tasfiq, a lokacin da mutane suka yawaita tabi, iltafat Abubakar, kawai sai ya juya ya waiwaya. Fa iza Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kawai sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa ya ashara ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya masa ishara haka, wato tsaya kawai, tsaya, ci gaba da sallar. Ine mai nuni ya dakata kawai ya ci gaba. Farafa Abubakar radiyallahu anhu yadahu fa hamidallah, sai Abubakar ya daga hannunsa haka, alhamdulillah, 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 Allahumma lakal hamdu wa shukr, yana godiya Allah. Amma duk da haka kuma dai bai tsaya yayi sallah ba, sai ya dawo. Abubakar, Allah ya Annabi ya yarda da shi, ya ce ci gaba mana, za mu bi ka sallah mu mako. Sama duk da haka dai yayi godiya Allah da Annabi ya amince masa, kuma ya ce ci gaba da sallah. Amma waraja al-qahqari, Abubakar sai ya dawo baya baya baya, waraho bayansa haka, hatta kama fi saf, Sai da ya tsaya a sahun da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ciki, sahun gaba kenan ko? Fataqaddama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kawai sai Annabi sai wuce ya gaba shi kuma. Tunda Abubakar bai ci gaba ba ya dawo ko? Kawai sai Abubakar ya wuce ya gaba shi kuma ya ci gaba da sallah. Falamma fara, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kare sallah, aqbala ala nas, ya huskanto mutane. Faqala, sai ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ma lakum hina nabakum shay'un fi salat akhastum fi tasfiq? Me ya same ku lokacin da wani abu ya same ku a cikin sallah? Irin wannan abun ya same ku a cikin sallah, sai kuka shiga kuna tabawa, kuna tabawa, kuna tabi. Innama tasfiqu lin nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai shi tabi kan aikin mata ne ko kuma maza ne. Wato maza mata su za su yi tafi idan akwai wani abu da ya faru. Man nabahu shay'un fi salati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda wani abu ya faru a cikin sallarsa wanda ake son hankalinsa, falyaqul subhanallah, to ya ce subhanallah. Ba tabi ake yi ba, namiji ne zai ce subhanallah, haka zai faɗi. Mun gane? Tabi na mata ne, amma subhanallah shine na maza. Saboda haka duk wanda wani abu ya sama yanzu a cikin sallah, kawai zai ce subhanallah, abin da zai faɗi kenan. Fa innahu la yasma'uhu ahadun hina yaqulu subhanallah, ba wani mutum zai ji shi lokacin da yake cewa subhanallah, illa iltafat, face ya ciwo ya gani. Ya Ababakar, sannan Annabi ya dawo wurin Abubakar. Yanzu da mutane duka wanda suka yi tabi a sallah, Annabi su yake shiryarwa farko. Bayan ya shiryar da su sun fahimta, sai ya dawo ya ce, ya Ababakar, ya kai Abubakar, ma mana'aka an tusalli bin nas hina ashartu ilayk? Me ya hana ka ka ci gaba da yi wa mutane sallah a lokacin da ni ma ishara? Faqala Abubakar, sai Abubakar ya ce, ma kana yanbaghi libni Abi Quhafa an yusalli bin nas bayna yada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ai baya yiwa ga ɗan gidan Abu Quhafa yayi sallah da mutane alhali Annabi yana wuri. Ba yiwa ko kusa, Abubakar ba zai iya wannan dai Annabi yana kusa. Mun gane? So kaji abin da ya faru, kaji hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, muttafaqun alaihi. Wannan hadisi an yi ittifaki da shi, hadisin Bukhari da Muslim ne, kuma ahli sunan da sun fitar da wannan. Ma'ana hubis, abin da ake nufi da hubis, amsakuhu liyudhifuhu, wato sun tsayar da Annabi domin su bashi liyafa. Wato ya shirya masu fada, masu gaba da juna, to kuma suka ce da Allah ya tsaya a yi mai abinci, al'adar Larabawa. Saboda haka wannan sai ya kawo tsaiko har aka tashi sallah, Annabi yana wurin sulhu. Mun gane? To a cikin wannan hadisi akwai falalar shiryar da mutane. Mun gane? Da kuma haɗa kalimar su zama abu ɗaya, ba a son kalimar mutane ta rarraba. Mun gane? Ta hanyar husuma saboda abin duniya ko kuma zamantakewa ko wani abu ne wanda ya kawo faɗa tsakanin juna. Sannan a cikin wannan hadisi ya nuna mana falala Abubakar akan sauran sahabbai, domin suna nan shi aka sa aka ce ya je ya yi sallah. Mun gane ko? Sannan wannan ya nuna mana halaccin mi tasbihi a cikin sallah, ka ce subhanallah, halaliya ne inda kai namiji. Sannan wannan hadisi ya nuna mana godiya Allah ana yin ta kuma a daga hannu, Allahumma lakal hamd, ya Allah lakal hamdu wa shukr fi ma taf'al wa lakal hamdu fi ma turid. Ko wani abu ne mutum ya godiya Allah, daga hannu ko cikin sallah ne kace Allahumma lakal hamd ko alhamdulillah rabbil alamin, babu damuwa. Don ga shi Annabi sallallahu alaihi Abubakar ya daga, Annabi bai mai magana kuma ya ce alhamdulillah, saboda sallah dukan ta yabo ce da godiya, kuma shi ma cewa alhamdulillah a cikin sallah ne. Mun gane ko? Sannan kuma a cikin mun fa'idantu da cewa waiwaya ba ta da kyau sai akwai illa, domin an ce muna Abubakar baya waiwaya a sallarsa, sama da yake abun ya yawa sai ya waiwaya, ko ba haka ba? To ba illa a yi waiwaye idan akwai wani uzurin da ke sa a yi waiwaye kamar irin wannan, babu damuwa sai a yi waiwaye a cikin sallah. Sannan a ciki Dole ne ƙarami ya girmama babba. Abubakar duk yadda ya kai, Annabi babban sa ne. Saboda haka ya girmama, ya mutunta, ya ba da wuri, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ya je, ya ce na ɗan gidan wane zai iya zama gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kaga wannan duk ladabi ne. Shi ya fi sahabbai, shi kuma Annabi ya fi shi. Sun yi mai ladabi, shi kuma ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi. Mun gane? Sannan babu laifi in akwai wurin da zaka shiga, in ka ga saho inda zaka shiga, in ba za ka takura wa mutane ba, ka je gaba, ba damuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je gaba. Amma akwai takurawa, to ba za ka je ba. Mun gane? So duka duka dai aiki ɗan kaɗan a cikin sallah baya ɓata sallah, according to wannan hadisi ɗin da ire-irensa. Mun gane ko? Wannan shine abin da muka fa'idantu da shi a cikin wannan hadisi ɗin. Wannan jin wannan sabo ne, mu bari mu yi shi sabon darasi wani lokacin, Allah mai kowa mai komi ya kai rayuwar mu a lokacin. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.